Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina ganin za ki iya tuna shi ko? Ko da ta ji haka, sai zuciyarta ta buga da ƙarfi. A inda ta shiga zancen zuci tana cewa,
Ba dai Sajid ɗan gidan Alhaji Abdullahi ba, wanda zuciyata ta daɗe da yana akan ƙaunarsa, na shiga uku. Ai kuwa in dai har shi ne, to dole ne in yi iyayina don in ga na fitar da shi. Ko ba don komai ba, ko don tsananin ƙaunar da nake masa.
Can sai mahaifinta ya ƙara yi mata magana. Sai ta dawo hayyacinta take cewa,
Na tuna shi Abba, ba matsala.
Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin fuskar ta juya ya zuwa damuwa ƙarara. Alhaji Sunusi ya kalli fuskar ‘yar tasa ya ce mata, "Ya na ga yanayin fuskar ki ya canza? Idan kina ganin ba za ki iya yin kes ɗin ba, to ki gaya min, ni abu ne mai sauƙi a gare ni, sai in yi musu bayani. Abin da zan gaya musu kuwa shine, sai in gaya musu cewa kina da aiki a gabanki da yawa, ba za ki sami halartar wannan kes ɗin ba. A iya tunanina ina ganin cewa Sajid ba zai iya aikata wannan laifin ba. Ba na tunanin Sajid zai iya aikata laifin kisan kai. Ko ma dai da shi ne ya aikata, to haƙiƙa sai dai ƙaddara. Wannan kuwa ka san ta riga ya fata Daddy. Ba wani abu. Kar ka damu Daddy, ba komai, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na taimaka musu. Matuƙar Sajid ba shi wannan laifin ba, kuma ko ma dai shi ne ya yi shi, idan har ya yi kisan ne a bisa kuskure, to ina tabbatar maka da cewa mu ne muke da nasara." Alhaji Sunusi ya ƙara da cewa, "Insha Allahu muke da nasara, domin ina da haƙiƙanin cewa Sajid ba shi ne ya aikata wannan laifin kisan kan ba." Dafa kafaɗarta ya yi yana faɗin, "Yauwa ‘yata ‘yar albarka, ina miki fatan nasara a cikin wannan kes ɗin. Na yi farin ciki da ke, kuma ke abar alfahari na ce. Sannan Ubangiji ya albarkace ki a cikin rayuwarki." Farida ta amsa tana cewa, "Amin Daddy." Rufe bakinsa yake da wahala mahaifiyarta ta ɗora da cewa, "Duk wanda ya taimaki wani, to Allah zai taimake shi. Kin kyauta ‘yata, Allah ya baki nasara a cikin harkokinki ya kuma albarkace ki." Inda ta sake amsawa ta ce, "Amin Mommy." Miƙewa ta yi tsaye, momin nata ta tambaye ta ta ce mata, "Sai ina kuma?" Farida ta amsa mata cewa, "Gidan su Sajid ɗin zan je." Momi ta ce mata, "Yanzu da sassafen nan? Ƙarfe 10 fa yanzu, ba kya ganin cewa ya yi wuri?" Ɗan ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Ai yanzu ne ya kamata in ji domin in san ta inda zan fara." Alhaji Sunusi ya daɗa da cewa, "Ya yi daidai ‘yata, Allah ya miki albarka. Ki je, mun yi miki izini, Allah ya ba da sa'a." Farida ta amsa da "Amin Daddy." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta domin ta shirya ta je gidanmu. Ba ta ɗauki wani dogon lokaci ba wajen shiryawa, kasancewar tunda ta tashi daga bacci ta yi wanka, kaya ta saka na mutunci. Sanye take da hijabi dogo har ƙasa, duk da kasancewarta ta yi ilimin boko mai zurfi, hakan bai sa ta bar addininta ba, Farida tana ci gaba da kare mutuncinta a koyaushe. Fitowa ta yi falo inda ta tarar da iyayen nata, ta ce musu, "Daddy, zan tafi, amma sai dai kuma ba lallai ba ne na gane gidan, kasancewar na ɗau lokaci ban je gidan ba." Mahaifinta ne ya buɗe baki yana cewa, "Wannan ai ba wani abu ba ne na damuwa. Idan kin shirya kin fita, ki wa direba magana ya kai ki, domin shi ya san har gidan." Farida ta amsa cikin shagwaba, "Ok Daddy, ni na tafi, sai na dawo." Inda suka amsa mata, "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Fitar take da wuya ta kira Mudi direba, take gaya masa cewa, "Ɗauko mota ka kai ni gidansa Alhaji Abdullahi wanda yake a NNDC quarters." Cikin girmamawa ya amsa mata, ya kuma tafi da gudu. Bayan ya ɗauko motar ne ya gyara fakin, inda ya buɗe mata ƙofa ya ce, "Shigo mu tafi, ranki daɗe." Farida ta shiga, ya rufe mata ƙofa. Nan take hon mai gadi ya buɗe musu ƙofa, suka nufi gidansu Alhaji Abdullahi. Ba su ɗauki wani lokaci mai tsawo ba a yayin tafiyar, kasancewar yau Lahadi ce, babu cunkoso a kan hanya. Zuwan su ƙofar gidan ke da wuya Mudi direba ya hon, a inda mai gadin gidansu Alhaji Abdullahi ya fito ya buɗe masu ƙofa. Samun guri ya yi ya tsaya a inda ake adana motoci. Farida ta fito kanta tsaye ta nufi inda falon gidan yake. Shiga ta yi tana sallama. Bata ji maganar kowa ba face ƙaran TV da aka kunna, ba kuma kowa a wurin. Sallama take ta yi, babu wanda ya amsa mata, a inda ta ƙara shiga ciki ta ƙara yin sallama. ‘Yar aikin gidanmu ce Saratu ta fito tana amsa mata sallamar, a inda Farida ta kalle ta ta ce mata, "Ina masu gidan fa?" Saratu ta ce mata, "Suna nan, wa za a ce musu?" Farida ta ba ta amsa ta ce, "Ki ce musu Farida ce, ‘yar gidan Alhaji Sunusi." Nan take Saratu ta ce mata, "To, bari a je a gaya musu." Juyawar Saratu ke da wuya, inda Farida ta ɗaga ido tana kallon bangon ɗakin. Karab sai ta ido biyu da tamfatsetsen hotona da yake jikin bangon ɗakin. Matsawa ta yi a hankali ta kai hannunta ta shafa hoton tana faɗin, "Amma fa Sajid ya haɗu, babu wata ‘ya mace da za ta mallake shi ta sake ya ƙwace mata." Farida ta shigala sosai wajen kallon hotona, da haka bata san sanda 'yar aikinmu suka fito tare da iyayena ba, sai kawai ji ta yi na yi mata magana. Cikin sauri ta waiga suka haɗa ido da mahaifiyata. Don haka kunya ta kama ta, nan take ta dariri ce tana faɗin, "Umma, wannan shine Sajid ɗin ko?" Inda mahaifiyata ta amsa mata, "Eh mana, shine, ko har kin manta shi ne?" Mahaifina ne ya ɗora da cewa, "Lalle ke ma fa kya tambaye ta." Sun kuyar da kanta ta yi tana faɗin, "Na ga su biyu ne shi da ƙaninsa, suna kama sosai, kuma bayan haka ma ni mun daɗe ba mu haɗu da shi ba." Mahaifina ne ya amsa da cewa, "Eh, ƙwarai kam, domin tun kafin na tafi ƙaro karatu ƙasar waje." Mami ta ce, "Farida, samu guri ki zauna, bari ɗan kawo miki abin taɓawa." Farida ta yi murmushi ta ce, "A'a, Mami, da ma kin bar shi, domin wallahi kafin na fito ma sai da na karya daga gida." Mami ta ce, "Eh, na sani, duk da haka, ai ko kofi ne na kawo miki, nan fa ba gidan surukai ba ne, bare ki ce kina jin kunyar mu, mu iyaye ne a gurinki." Farida ta sunkuyar da kanta cikin jin kunya, ni take a ranta, sai take ganin kamar Momi ta fahimci abin da yake cikin ranta. Samun guri ta ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da suke cikin falon. Farida ta dubi mahaifina ta ce, "Daddy, dama na zo ne dangane da maganar Sajid. An sanar da ni duk abin da yake faruwa, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin Sajid ya kuɓuta daga wannan kes ɗin da ake zargin ya aikata, amma kafin nan Ya kamata mu samu ƙwararan hujjoji wanda za su taimaka mana wajen kes ɗin. Mahaifina ya gyara murya ya ce, "Haka ne ‘yata, kuma na gode da wannan taimakon da kika yi mana." Farida ta yi murmushi ta ce, "Ba komai Abba, wannan ai duk yi wa kai ne." Farida ta ci gaba da magana tana cewa, "Abba, ko ka san hotel ɗin da aka ce wannan abin ya faru?" Mahaifina ya amsa ya ce, "Hakika na san hotel ɗin, domin kuwa washe garin ranar da abin ya faru, abokina ne ya kira ni yake gaya min abin da ya faru, har ma ya tura min hotonsa ta WhatsApp ɗina." Farida ta amsa da cewa, "Shi ɗin ta ina ya samu hotonsa?" A inda mahaifina ya ci gaba da gaya mata cewa, "Eh, ya kalli labarai ne shi ne sai ya ɗauki hoton yayin da ake fito da shi ta cikin screenshot na wayarsa." Farida ta sake tambayarsa cewa, "Ya sunan hotel ɗin, kuma hotunan da aka turo maka suna nan, zan iya samun su?" A inda mahaifina ya sake amsa mata, ya ce mata eh, bayan ya gaya mata sunan hotel ɗin, sannan kuma ya fito mata da hotunan ya nuna mata. Daga nan ne ta buƙaci ta samu hotunan, a inda mahaifina ya tura mata hotunan ta hanyar tura saƙonnin hotuna da bidiyo da audio, wato ta Xender. A inda Farida ta zauna ta kalli hoton nan sosai, a ranta take cewa, "Eh, tabbas ni ne, amma ta yaya hakan ta faru?" Babban abin da yake damunta shine me ya kai ni hotel ɗin? Momi ce ta katse mata tunaninta yayin da take ce mata, "Farida, ya kamata ki daure ki ɗauki kofi ɗin nan ki sha." Ɗaukan kofi ɗin ta yi ta miƙa mata, a inda Farida ta sa hannu biyu ta karɓa da godiya. Hakika mahaifiyata tana son ladabi da kyawawan ɗabi'u na Farida. Farida ta kurɓi kofi ɗin, bayan ta kurɓa ta ajiye kofin ta kalli mahaifinmu a inda take cewa, "Abba, ba wani abu da ka sani bayan abin da ka gaya min a dangane da wannan al'amari?" Mahaifinmu ya ce mata, "Gaskiya iyakacin abin da na sani kenan." Farida ta miƙe cikin hanzari tana duba agogon da yake hannunta, tana cewa, "Abba, zan tafi domin ba mu da wadataccen lokaci da za mu tattauna wannan abubuwan yanzu." Mahaifiyata ce ta kalle ta tana cewa, "Farida ‘yata, har za ki tafi?" Farida ta amsa mata, "Eh, zan tafi mami, saboda yau ne ya kamata mu yi duk abin da ya kamata mu yi akan wannan lamarin." A inda mahaifina ya ce, "Shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Nan suka taso suka rako ta har zuwa gurin da suka ajiye motarsu, a inda ta shiga mota, Mudi direba ya mata ki suka fito daga cikin gida. Bayan sun fito ne sai shi ya tambaye ta, "Ranke daɗe, yanzu ina muka nufa?" Farida ta ce masa, "Eh, police station za mu je." Nan take ta yi masa kwatancen inda take buƙatar ya kai ta, kai tsaye police station ɗin suka nufa. Isar suke da wuya Farida ta fito kai tsaye ta nufi babban ofishinsu, sakamakon cewa ta saba zuwa gurin saboda kasancewar ta barista. Bayan ta shiga ne ta buƙaci a yi mata iso zuwa gurin DPO, a inda aka yi mata iso zuwa gurin shi. Zuwan take da wuya ta gabatar da kanta. Tana faɗin, "Sunana Barista Farida Sunusi." DPO ɗin ya kalle ta, ya ce, "Ranke daɗe, ai na gane ki, me yake tafa da ke?" To jama'a, a nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media.